Idan kana da ɗa ko kuma wanda ka damu da shi, wanda baka so yana ziyartar wasu website, kana tunanin zai ɓata tarbiyyar shi, wannan bidiyon yana da matukar amfani. Ne hanya mafi sauki sannan kuma ga wayan da suke aiki da Android. Abu da zaka yi na farko shine zaka je kai sai cikin settings na wayan. Daga saman nan, idan ka duba inda ake searching, sai ka zo ka yi searching na private, misali kamar haka. Idan ka rubuta private, zai kawo maka abubuwa da dama da ya shafi private. Idan ya gama searching, zai kawo maka. A namu a nan, wanda ya fara kawowa na saman nan shine private DNS. Daga nan abun da za ka yi, sai ka taba shi. Idan ka taba kai, zai bude, zai kawo maka abu kamar haka. Abun da za ka yi na farko a nan shine sai ka zo ka taba wannan da yake kasa, wanda private DNS, wanda muka yi setting nashi dama. So da ka taba shi, zai kawo maka option kamar guda uku. Na farko shine off, ka kashe shi gaba daya, sannan kuma automatic, sannan na biyu in kuma za ka sa private provider na hostname naka. Abun da za ka yi a nan shine a kasan nan za ka ga akwai gurin rubutu, za ka rubuta family.at, wannan kaman domain ne za ka rubuta shi. Idan ka rubuta shi, sai ka danna save. Idan kuma baka san za ka rubuta shi ba, zan ajiye shi a comment section. Sannan kuma gashi nan kamar haka za ka gani, sai ka ɗauke shi ka rubuta shi haka. Misali, daga ka rubuta shi, ka tabbatar da cewa spelling naka ya zama daidai da yadda na rubuta nawa, sai ka taɓa kan save. Idan ka taɓa kan save, shikenan ya zauna. Idan ka tafi cikin browser ko wani guri, idan ka yi searching na wani abin da bai kamata ba, za ka ga ya ki kawo maka wannan abun.